Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallo, barka da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, sunana Ibrahim Muhammad Nura, wanda yake gabatar muku da shirin IB Yobe Talk Show. To a wannan lokaci ma, kamar yadda kuke gani, na gayyato mana babanmu, sannan kuma mai girma sarkin kasuwa na ƙasar Bade. Za a zo mu tattauna da shi a cikin wannan shiri namu mai suna IB Yobe Talk Show insha Allah yanzu haka. Sarki, barka da zuwa.
Barka da sa.
Yawwa. Abu na farko da mu da masu kallo a cikin wannan shiri, abu na farko da muke fara tambaya, muna fara tambayan takaitaccen tarihinka da kuma sunan wane ne kai.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Mutare Alhaji Inusa Kiriri. An haife ni a garin Gashuwa, ni Bade Local Government. Na tashi a Gashuwa, na yi primary school ɗina Umar Suleiman Primary School Gashuwa. Na ci gaba da karatu na a Government Day Gashuwa, na yi diploma a College of Education Gashuwa. Sannan kuma muka fara gwagwarmayar kasuwanci.
Masha Allah. Mai girma sarkin kasuwa, kafin wannan lokacin kai ne sakatare na ma'auna na cikin ƙasar Bade, sannan kuma a yanzu haka kai ne mai girma sarkin kasuwa. Yaya ka ji wannan girma da ka samu, kuma wane irin farin ciki ka yi domin abubuwan da za ka yi a wannan mulkin naka?
Gaskiya ne, to alhamdulillah. Lalle ne da farko ni ne na tsinci kaina a matsayin sakatare na kasuwan hatsi. Na riƙe wannan position tsawon shekara 8 ko sama da haka. Muna wannan gwagwarmaya. Kafin a lokacin shi wana wanda Allah ya karɓi rayuwar shi shine sarkin kasuwa, Alhaji Sama'ila Inusa Kiriri. Allah ya mishi rasuwa ranar 5 ga watan Januwari. Sai aka bani wannan matsayi ranar 11 ga watan Januwari. Aka bani sarkin kasuwa, wanda duk da yanzu ma dai ba mu yi bikin naɗin ba, muna shirye-shirye insha Allah. To alhamdulillah, gaskiya mun yi farin ciki sosai ganin yadda muka tsinci kanmu a wannan abin da ya same mu, kuma muna da ƙarancin shekaru. So ba abin da za mu ce sai dai muna ta neman addu'a daga bakin 'yan uwa. Allah ya dafa mana, ya iya mana, kuma ya sa mu gama lafiya.
Amin ya rabbi.
Masha
Zuwa kaman yaushe ne za a yi wannan bikin naɗi ɗin da?
Muna sa ran insha Allahu shekara mai kamawa 2026 kenan. January, cikin January insha Allah.
To ba damuwa, Allah ya nuna mana.
Amin ya hayya.
Mai girma sarkin kasuwa, kimanin ƙungiyoyin kasuwanci nawa ne muke da su a ƙasar Bade wanda a yanzu haka suke ƙarƙashin ka?
To, a ƙarƙashin kasuwa da take Bade Local Government, muna da ƙungiyoyi aƙalla sun kai guda 93 registered one. Saboda akwai ita kanta uwar ƙungiya amalgamated, wato babbar ƙungiya kenan ta kasuwa. Kwanan nan bai wuce ina hawa na da ɗan lokaci kaɗan ba suka aiwatar da zaɓen su na chairman da sauransu. So su wa'annan ƙananan ƙungiyan wanda suke under wannan amalgamated ɗin, kowanne ƙungiya a cikinsu an yi picking mutum biyu, chairman, sakatare, chairman, sakatare, su ne suka je suka yi wannan election ɗin. To kamar yadda na gani a gabana, registered ƙungiya sun kai 93 a cikin garin Gashuwa, registered one, kama daga 'yan shinkafa, ba za su ƙirgu ba gaskiya, 'yan hatsi, 'yan gwari da sauransu, duk suna ƙarƙashin ta amalgamated babbar kasuwa kenan.
Haka ne. A matsayinka na mai girma sarkin kasuwa, wane irin ƙoƙari kake yi wajen ganin duka wa'annan ƙungiyoyi kimanin 90 da wani abu duka kowacce ta tsaya da ƙafarta kuma ta yi abin da ya dace?
To alhamdulillah, muna nan, tunda abin kamar sabo ne a wurinmu, mun fara gaskiya. Kuma muna samun nasarori da dama. Don kusan su wannan ɗaiɗaiku ƙungiya 1 zuwa 93 mun fara, wasu mun kai musu ziyara, wasu mun neme su sun zo mun zauna saboda matsalolin wurinsu, wasu mun ba su damar su rubuto mana a rubuce menene matsalolin wurinsu don mu san ya za mu yi mu magance. Insha Allah wannan mun fara, muna kai. Kuma insha Allah za mu kai daga ɗaya har wannan 93 insha Allah.
Masha Allah, kowace ƙungiya za ta samu
Kowace ƙungiya za mu samu mu wayar musu da kai domin su samu su ci gaba. Duba ga yanzu zamananci ake ciki, kuma mun shigo cikin harkar, za mu yi amfani da yanda Allah ya kawo mu, muna da ƙarancin shekaru ko mu 'yan zamani ne, insha Allah ba za mu ce komai ba dai, za a gani.
Eh, haka ne.
Insha Allah.
Masha Allah. Sakamakon kasuwancin da ake yi a ƙasar Bade yana samun bambanci da sauran wasu garuruwa daban-daban, kamar daidaiton farashi. Yanzu farashi zaka ga a nan Gashuwa daban ne da wasu garuruwan da suke kewaye da mu. Menene yake kawo haka?
Wannan price control kenan. Wannan ana samu, gaskiyar magana, ba ma a wani gari ba. Yanzu misali zaka shiga cikin kasuwa ka siyi kaya, abinda wannan kila ₦20 ne. In ka shiga, in ka je ka bayan gari, kamar irin su garin Lamido, Sabon Gari da sauransu, abinda zaka zo kasuwa ka saye shi ₦20, zaka same shi kila a can ₦30 ko ya fi haka. Wannan muna kiran shi price control. Shi ma mun ɗau aniya, insha Allah muna nan za mu yi ƙoƙari mu ga yadda za mu kawo gyara akan daidaiton wannan farashin, insha Allah.
Haka ne. Akwai 'yan kasuwa da yawa a nan ƙasar Bade wanda suna yin fatauci, suna fita wasu ƙasashe daban da kuma wasu garuruwa daban-daban. To, ɗiban kayan da ake yi daga nan a kai su wasu wajaje, mutane suna samun matsaltsalu da yawa game da customs da kuma sauran ma'aikatan gwamnati. Shi kuma wani yunƙuri kake a matsayinka na sarkin kasuwa wajen ganin an daƙile wannan?
Gaskiya su mutanen custom muna da kyakkyawar alaƙa da su. Kasantuwar tun kan Allah ya kawo ni wannan matsayi, dama na riƙe position na sakatare na ita ƙungiyar ma'auna. Mun ta gwagwarmaya da su, faɗi tashi duka dai muna tare da su. So wannan ɗin kuma da na zo na tsinci kaina haka, ba zai zama wani abun wahala ba. Dama mutanenmu ne. Don ina ga lokacin da na tsinci kaina a wannan abun zuwa yanzu, su kansu 'yan kasuwan da suke fataucin fita Nijar da sauransu suna complain kuɗin da ake biya ma hanya ya yi wuce misali. Amma cikin ikon Allah da alaƙar da muke da su, muna samun daidaito, mun ɗan rage wani abu daga ciki. Kuma har yanzu muna kai.
Haka ne.
Muna kai, insha Allah za a samu sauƙi, insha Allah.
Masha Allah, to Allah ya tabbatar.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Yanayin kasuwancin da ake yi a nan ƙasar Bade, misali kamar kasuwar kayan abinci, za ka ga idan aka fara kasuwancin ana yin shi ne ma kamar duk shekara-shekara za a ce, tunda baya yanzu idan 'yan kasuwar abinci suka fara ana cewa da kaka, za ka ga wata ɗaya, wata biyu, wata uku walwalar su kenan. Daga nan kuma sai a lafa, sai wata shekara ta ƙara zagayowa. Menene yake kawo wannan sauran watannin ya zama kawai zama ne a cikinsa?
Eh, abin da ya faru, ka san shi kaman kayan buhunhuna, akwai hatsi, akwai dawa, akwai masara, shinkafa da riɗi. Su wannan dukansu abu ne da yake da season ne.
Eh, season.
Yanzu kaman shi shinkafa shine kusan ake fara yin shi, dan shi da rani ake nomawa. So a lokacin da aka shinkafa yayi, aka fara wannan uzurin, zaka ga 'yan shinkafa very crowd.
Haka ne.
Saboda baƙi suna zuwa neman ta. Saboda mu gaskiyar magana, kayanmu na gona, Allah ya albarkace mu da albarkarsa. A ko ina mutum yake yana son ya samu kayanmu na gona, saboda gaskiya kayanmu ya fita daban.
Haka ne.
Wake ne ko shinkafan ne, don na ko ina in sun fara, in dai kayan Gashuwa ya fito, daga ko ina mutum yake zai zo, domin kayanmu yana da kyau. So abin da yasa yake zama kamar lokaci ɗin, misali shi riɗi abu ne wanda ake amfani da shi na kamfani, ba a Najeriya ake amfani da shi ba, ana fita da shi ƙasashe daban-daban. So in lokacin yayi, zaka ga an zo an cika, an cika garin. Don idan riɗi yayi, har kuɗi ma ana samun cash yana ƙaranci a Gashuwa. Zaka ga mutane suna ta neman cash, a yi ta wahala, POS yana yankewa, saboda abu ne wanda sai ka cire kuɗi za ka karɓa. Mutane da suke zuwa daban-daban, wanda suke noman shi suke kawo shi daga ƙauye. Wani ma in ya zo ka ce mishi zan maka transfer in tura ma kuɗin ka, shi bai ma san me account ba. Dole farin kuɗi za ka nemo mishi ka kawo mishi. So za ka ga mutane very crowd a wannan lokacin. Shi kuma lokaci ne da shi, kamar yadda na gaya maka, season ne. Yana zama wannan lokacin riɗin babu, ya fara ja baya, za ka ga abin ya fara zama slow slow. Eh, kasuwan ya zama babu babu. To shi ne za ka ga kaman kasuwancin ya ɗan ja baya.
Haka ne.
To wannan shine dalili.
Amma hakan yana kawo wa 'yan kasuwan wani cikas ne ko kuma normal ne a wajensu?
Babu wani cikas, ai lokaci ne, kuma kowa ya san lokacin dama.
Eh, haka ne.
Ba zai zama wani damuwa ba, insha Allah.
Haka ne. A matsayinka na matashin ɗan kasuwa, sannan kuma ka tsinci kanka a wannan babban waje na Sarkin kasuwa. Wane irin tsari kake ganin gwamnati ya kamata ta kawo domin ci gaban kasuwar ƙasar Bade?
Gaskiya, kamar yadda na gaya maka a farko, tsare-tsare muna da su turum. Muna nan da su a jadawalin mu, mun tsara tun daga zuwa na wannan abu. Amma kamar yadda na gaya maka, ina bin shi abin daki-daki, one after the other, insha Allah. Insha Allah ba ma so mu yi ta faɗa za mu yi kaza, za mu yi kaza, saboda ɗan adam kar ka faɗa ya zama bai yiwu ba, amma insha Allah mutane za su gani. Za su gani insha Allah. Duba ga yanzu, kamar yadda na gaya maka a baya, lokaci ne na zamani, kuma muna da ƙarfin da lafiyar da za mu shiga ko ina mu nemo wa 'yan uwanmu duk amfanin da muka san 'yan kasuwa suna samu daga ƙetare maƙotanmu, insha Allah za mu yi.
Eh, haka ne.
Insha Allah.
Ba damuwa, Allah ya tabbatar.
Amin.
A yanayin shugabancin da ake na kasuwa a ƙasar Bade, ana samun cikas musamman ta manya-manyan 'yan kasuwa. Za ka ga ƙaramin ɗan kasuwa yadda za a hukunta shi idan ya yi laifi, to wani babba fa idan ya yi ba lallai a mai wannan hukuncin ba sakamakon yanayin kuɗinsa ko kuma girmansa a wannan kasuwa. Shi kuma wane irin ƙoƙari kuke wajen daƙile wannan?
Gaskiya ne, akan wannan ma muna shiri na musamman. Duk da yanzu in ka duba ita kanta shugabancin kasuwar garin gaba ɗaya ai ta samu canji. Duba da a baya su kansu shugabannin na yanzu ba su bane. Wasu ne wanda suka yi su ma suka taka rawar ganin su suka shuɗe. So yanzu wanda suka zo muna kyautata zaton insha Allah, tunda muna da alaƙa sosai da su, kuma su ma yawancin su 'yan zamani ne. Duba da kama daga kan ciyaman har sakatare duk matasa ne. Babu wani dattijo ko wani, ba wai mun raina dattawa ba ne. Muna dattijo kamar shi matashi abin da zai tashi ya yi da ƙarfin shi da wasu experience nashi, ana samun ƙaranci a gun in dattawan ne. Ba wai mun raina su ba ne, amma har yanzu duk da wa'annan mutanen matasa ne, akwai kwamiti guda sukutum da muka ajiye wasu 'yan kasuwan wanda wa'annan elders ne na wannan kasuwan, wanda mun sa su ko da shi yaro ya yi abin da bai hango ba, su wannan za su hango, kuma ko su suka yi laifi wa'annan dattijawan wanda muke kiran su elders ɗin kasuwa za su kira kuma za su yi hukunci a kansu kuma zai yi. Saboda haka har yanzu dai tafiyan ana yi da su dattijawan. Kuma insha Allah akwai shiri na musamman da ake akan wannan ɗin. Insha Allah zai zama tarihi.
To Allah ya yarda.
Amin ya hayyu.
Sakamakon ka riƙe tun daga sakatare na kasuwar hatsi har izuwa yanzu da Allah ya ɗora ka a matsayin sarkin kasuwa. Wane ƙalubale ne wanda kake ganin a cikin kasuwar Bade yana damun kasuwanci?
Oh, kasuwanci dai gaskiya musamman a gwamnatance, 'yan kasuwanmu muna da ɗan samun matsala, musamman idan wani tallafi ya zo daga gwamnati. A kasuwanci aka ce 'yan kasuwa za a bawa. To gaskiya muna samun naƙasu. Ko da abin ya zo daga su wurin mai girma gwamna, gaskiya baya isowa inda ya kamata ya iso. Saboda saƙon baya isowa hannun 'yan kasuwan. Ba mu san a ina yake yin kwana ba, ka san sha'anin Najeriya.
Yana tsayawa a
Yawwa, yana ɗan cogewa a hanya, baya zuwa direct inda ya kamata ya zo. So irin wannan in muka samu muka yi gyare-gyaren da muke so mu yi, insha Allah za ka ga saƙon in ya zo zai je direct inda ake so. To insha Allah 'yan kasuwa za su samu su ci gaba. Insha Allah.
Bayan wannan babu wani ƙalubale da kasuwancin ƙasar Bade yake fuskanta?
Gaskiya akwai ƙalubale ba iyaka, duk da dai muna kan gyarawa har yanzu. Yanzu kaman last week ranar Asabar na tashi da ni da chairman ɗin kasuwa Amalgamated da sakatarensa da wani elders guda ɗaya a cikin dattijawan da nake gaya maka, mun tashi mun je har cikin camp ɗin Nguru. Saboda matsalar da muke faruwa da take faruwa idan 'yan kasuwanmu sun je Kano sun siyo kaya, in suka taho a checkpoint tsakanin Nguru to Gashuwan nan, suna samun challenge sosai. So mun samu zama da shi commander OC da yake Nguru Barrack, duk da shi ma mun samu understanding, ya gaya mana abubuwa wanda nasu ne na security, ba lallai sai mun zo mun faɗa a media ba. Kuma mun samu daidaituwa da shi, lallai za mu yi iyayenmu domin mu ga wannan matsalar ta kau. Amma wannan matsalar ma ba ma muna jin ta sosai wallahi, saboda sai ka siyo kaya tun daga Kano ya taho Nguru to Gashuwa, kawai sai a tare kayan. Mota yau tana barrack, gobe an kai ta barrack. Lokacin da muka shiga barrack motoci sun kai guda huɗu a ciki. To amma su ma suna da matsala gaskiya, yawanci akwai kayan da ya zama doka ne So kuma in ya kaya zama doka a Najeriya, ya kamata a guji ɗaukan shi. So ba sa gudan ɗaukan shi, sai su ɗauko, in sun zo sai a yi ta dragging, a yi ta dragging a checkpoint. Shine yake sawa har a je a ajiye mota, ko kuma rashin fahimta tsakanin direba da su yaran sojoji da suke checkpoint.
Ma'aikata.
Ba za ka tsaya ka yi wa mutum yana aikin shi a checkpoint ɗinsa, ya kamata in ka zo ka tsaya ka masa bayani, me ka ɗauko, kaza ne, wuce da mana mai kyau. Normal zai barka ka wuce. To amma su ma direbobin sometimes suna da ɗan matsala, kowa kan shi yana ɗan ja da sauransu, ko wasu magunguna a kanka, to sai kaga an samu matsala har an ce a je a ajiye motar. So wannan shi ma dai matsala ne, amma insha Allah muna kan gyarawa.
To ba damuwa, Allah ya gyara mana gaba.
Amin ya hayyu ya qayyum.
A kamar yadda ka faɗa, a nan ƙasar Bade ana noma, kuma abubuwan da ake noma alhamdulillah masu kyau ne sosai. Amma kuma idan aka noma aka gyara su aka sa a buhu, sai a loda a fita da su wasu garuruwa. Baka ganin wannan fita da su garuruwan baya kawowa tsadar kayan abinci a cikin gari?
Dole zai kawo. Ai kamar yadda na gaya maka a baya, kyawun kayan namu yake sawa masu buƙata sai su shigo, Sai su siya, sai su fita da shi su je su sarrafa shi.
Su siya.
Mu kuma a garin Gashuwa ba mu da kamfani ko ɗaya wanda yake, ok, a manta, akwai kamfani ɗaya da Suleiman Jamo ya buɗe na shinkafa. To ya kamata a ce muna da irin su kamar at least da girman Gashuwa. Yanzu idan ka tafi Haɗeja ko Potiskum, suna da irin wannan kamfanonin, kuma su masu kuɗi attajirai na Gashuwa su suke samun su yi wannan providing abubuwan. In ana da irin wannan kayan ba zai fita ba ai. Za a siya, za a je a sa a kamfani, za a sarrafa shi kamar yadda ya kamata, a sa shi a buhu normal kamar buhun gwamnati, kuma za a zo a siya. So amma rashin wannan abubuwan shi yasa wasu za su zo daga ƙetare sai su siya su tafi da shi. Tunda kai baka da wanda zai maka, mutum ya zo zai siya, ba za ka hana shi ba.
Haka ne.
Yawwa.
Kuma daga baya ko an fita da shi, dole dai za a zo a ƙara siyan mai.
Dole za ku nema tunda ya yi tsada.
Yanzu dai wanda zai zama laifin da na rashin wannan kamfanonuwan da ba mu da su ne zai sa wasu su zo su siya a fita da shi.
Gaskiya ne.
Eh, na fahimta. Amma idan aka samu kenan wannan matsalar duk za ta
Insha Allah, insha Allah.
Akwai yanayin cunkoson kasuwa da ake samu a nan, especially garin Gashuwa. Za a gani a cike yake sosai, to amma kuma sakamakon hakan sai aka fidda sabuwar kasuwa. Ita kuma sabuwar kasuwar nan, a binciken da muka yi, akwai shaguna da yawa a cikinta wanda za su ishi mutane, amma har yanzu a rufe suke, kuma 'yan kasuwanmu ba su shiga sun buɗe wannan shagunan ba. Menene ya faru?
Ishin sabuwar kasuwa ai, wato ita sabuwar kasuwa, lalle mai girma gwamna ya yi ƙoƙari, Honorable Mai Mala Buni ya gina kasuwan zamani. To amma gaskiyar magana, kasuwanni a ko'ina an gina kasuwa a gari, ai wa'anda za a ba wa shaguna a kasuwan ya kamata su zama 'yan kasuwa.
Haka ne.
So amma yanzu idan ka je kana bi tun daga block 1 2, duk inda ya tsaya, za ka yi mamaki in ka je ba za ka samu shagunan 'yan kasuwa sosai a cikin kasuwar ba, saboda rabon da aka zo ba a ba wa 'yan kasuwa shagunan ba. Mutanen da suke gwamnati, 'yan siyasa da sauransu, tunda su ne suke gindin abin, su ne suka benefiting. Ka gina kasuwa a gari, ka ɗauka ka ba wa ɗan siyasa, shi fa bai san kasuwa ba. Zuwa zai iya ƙara kwaɗo ya kulle makullin shi ya tafi ya ajiye, ya zama kaddara shagonsa. Bai sanya zai ya zo ko ya ce bari ya yi provision wani abu, ko ya zo ya buɗe ya sa wani yaro a no. Ba na mantawa a time ɗin da aka yi, ni ina sakatare na kasuwan hatsi. Lokacin administration ɗin su Buba Mai Goro ne, muka tashi ni da ciyaman ɗina muka same shi. An ce an raba shaguna a kasuwa, amma ko mutum ɗaya ba a bawa a cikin kasuwanmu ta 'yan hatsi ba. Menene? Muna samun complaint daga membobinmu. Ya ce gaskiyar magana su ma abin haka ya zo musu, saboda da aka ba da raba shagunan nan an ce banda 'yan hatsi, banda kasuwan 'yan kanwa, banda 'yan shinkafa. Haka aka ba su directives. To kaga a kasuwannin da suke ba da local government, idan ka cire wa'annan guda uku, ai kuma babu wani kasuwa.
Babu kasuwa.
To wannan mutanen ba a totally ba a raba shagunan nan da su ba. To ya za a yi a je a ce za a samu kasuwancin da ake buƙata a wannan gurin? Zai ba da wahala. Duk da yanzu mun yi zama ɗaya biyu da shi MD da yake wannan kasuwan, Honorable Jamilu Crossfire, domin ya neme mu zama, mun zo mun zauna da mu da su chairman, ya za a yi kasuwan nan ta karɓu. Mun ba shi shawarwari da dama, shi ma kuma ya ba mu, kuma muna kai insha Allah. Idan shawarwarin da muka ba da ya kai zuwa ga inda ya kamata ya kai, insha Allah ina ga abin zai yi kyau.
Ba na ina tunanin ma ya je, saboda akwai wani message da na samu, mai girma gwamna yana magana shekaran jiya da aka yi wani taro a Damaturu, yana ba da message duk wanda ba zai buɗe ba ya ba da makullin shaguna. To lalle ina tunanin wannan message da muka ba MD ya isa.
Eh, tabbas.
To alhamdulillah, ina ga abin zai yi kyau.
Masha Allah, da yiwuwar kenan shagunan za su dawo hannun
Insha Allah, insha Allah.
To Allah ya yarda, Allah ya tabbatar.
Amin ya Allah.
A mai girma sarkin kasuwa, akwai wasu matasa da na ga sun buɗe wata ƙungiya a nan 'Yan Hatsi, ta matasa ce ita. Babu dattijawa a ciki. To amma kuma dattijawan cikin kasuwar suna ƙorafin kamar ita wannan ƙungiyar matasan tana yaƙin ta dattawan ne. Menene ra'ayin sarki a game da wannan ƙaramar ƙungiyar da take tashi?
To gaskiya ne, akwai matasa da suka creating wani kaman association zan ce ne ko ƙungiyar zan kira shi. Amma ina ga ina cikin mutum na farko wanda suka fara contacting domin ba su shawarwari. Kuma ni dai to me, yanda lokacin da suka zo suka fara presenting kansu a wurina, sun nuna min sun ƙirƙiri wannan abin domin su taimaka wa junansu a tsakaninsu, su matasa da suke kasuwan 'Yan Hatsi. Saboda a cikinsu wani zai zama ba shi da lafiya, ko wani zai yi aure, ko wani zai yi suna, to suna so su dinga taimaka wa junansu a tsakaninsu. Na nuna musu wannan abu ne mai kyau. To ka san fahimta kowa da irin tasa. Lalle an ta samun gwagwarmaya tsakaninsu da mutanen kasuwa. Wasu suna ga kamar sun kawo kishiya ne ma a kasuwan. Wasu kuma suna ga eh, abin da suka yi nan daidai ne, saboda ai duk inda aka ci gaba ana samun irin wannan abubuwa. So amma yanzu gaskiya bana tunanin akwai wani matsala ma tsakaninsu. Kowa ya gane cewar eh, abin da suke yin sun yi ne don su taimaki kansu. So yanzu bana tunanin akwai wani issue kamar yadda ka faɗa ɗin.
Eh, haka ne.
Gaskiya babu.
Babu wani issue yanzu kenan Eh, to masha Allah.
Yawwa, kowa yana yin uzurinsa.
A mai girma sarkin kasuwa, wace shawara zai ba wa musamman 'yan kasuwa na ƙasar Bade?
To ɗan kasuwa, shawaran da za mu ba su ba zai wuce dai mu nuna musu cewar kowa ya ji tsoron Allah ba. Kasuwanci da kake yi, ko ma me kake yi a al'amarin rayuwa, akwai ranar da Allah zai tambaye ka ka yi daidai ko baka yi daidai ba.
Haka ne.
Kamar tambayar da kanmu a baya na maganan price control, za a samu wani guri ana sayar da kaza, wani guri ana sayar da kaza. Dole sai tsoron Allah ya shiga ciki. Ai abu da yawa za ka je ka saro shi, in ka kawo shagonka, kafin ka koma sari kila zai rage kuɗi.
Eh, haka ne.
Kila kuma zai tashi. To tsoron Allah ne shi kuma wannan a zuciya yake. Ba kowa ne aka taru aka zama ɗaya ba. Wanda yake da shi za ka ga in ya san abin ya rage zai yi ƙoƙari. Ba duka aka zama ɗaya ba, akwai masu ragewa. Wani zai rage, wani kuma shi ba ruwan shi. To muna jan hankalinsu, idan ka ji tsoron Allah ma Allah zai sa albarka a cikin kasuwancinka. Muna ba su shawara da Allah da Annabi a guji irin wannan abubuwa ɗin domin a gudu tare a tsira tare, kuma mu jawa kasuwanninmu daraja da albarka ta shiga ciki.
Masha Allah.
Wannan shi ne shawara a taƙaice.
To alhamdulillah, masu kallo, a nan ne muka kawo ƙarshen shirin namu da mai girma sarkin kasuwa na ƙasar Bade. Da fatan za ku ji duka shawarwarin da ya ba da da kuma abubuwan da ya kamata a yi amfani da su musamman wa 'yan kasuwa. Muna yi muku godiya sosai da sauraro. Sannan kuma muna buƙatar support ɗinku ta hanyar yi mana subscribe a YouTube channel ɗinmu da kuma following ɗinmu a sauran social media handles. Na gode muku sosai.